على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ina za mu tashi malam? Na'am. Hadisi? Yawa. Gaiko. Aha. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقولوا آمين، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. يحيى يا زنتر da an malikin daga maliku, an sumayin ya karɓo daga sumayi maula abi bakar bararren bawan sai dai Abubakar, an Abi Salih as-Samman daga Abi Salih as-Samman ya karɓo daga sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce, idza qala al-imam, idan liman ya ce wato a cikin sallah, ghairil maghdubi alaihim wala dallin, fa qulu, to ku dake bayan sa ku ce amin. Fa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, man wafaqa qawluhu, wanda fadarsa ta amin ta dace da ƙaular mala'ika, ta faɗar mala'iku a sama, wato su ma da suke cewa amin, to gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah zai gafarta masa duk laifin da ya tsakaninsa da Allah. Kamar yadda ya gabata cewa Allah yana son sallah a cikin ibadunsa, saboda san da yake yi wa sallah ya halicci mala'iku a sama, ya ba su wasu ɓangarori na sallah. Saboda kaga akwai wanda suke su kawai karatun Fatiha za su ce amin. Idan suka ce amin ɗin nan, to idan amin ɗinsu ta dace da amin ɗinka, to Allah sai gafarta maka. To daga nan ne malamai suka ce, to shi ma liman idan ya ce wala dhalin, to sai ya ce amin. Saboda me? Saboda shi ma ai bai wadata ga barin samun wannan gafarar ta mala'iku ba. Saboda haka shi ma yadda mamu za su ce amin, shi ma zai iya cewa amin. Wasu kuma suka ce a'a, ai magana ce ta addu'a, shi ba zai ce amin ba, kawai mamu su ne za su ce amin. Saboda me? Saboda mai addu'a da mai cewa amin, wato wanda yana riƙe da wannan ɓangare ne, wanda yana riƙe da wannan ɓangare. To ala ayi halin da duk wanda aka yi to yayi. Eh. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال أحدكم آمين وقالت الملائكة في السماء آمين فوافقت إحداهما الأخرى غفر له ما تقدم من ذنبه. يحيى بن تدني عن مالك دغ مالك عن أبي الزناد دغ أبي الزناد عن الأعرج دغ مالك أعرج عن أبي هريرة دغ يا كفر دغ أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah tsira da tabbata gare shi ya ce, idan qala ahadukum amin, idan ɗayan ku ya ce amin, wa qalat al mala'ikatu fis sama'i, mala'iku a sama da suke wasu aikace aikace, wasu ɓangarori na aikin sallah, su ma suka ce amin, fa wafaqat ihdahuma al ukhra, ɗayan ta dace da ɗayan, ma'ana taka ta dace da ta mala'iku, to gufira lahu ma taqaddama min zambi, wanda duk ya dace da haka to za a gafarta masa abin da ya gabata daga cikin zunubansa. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد, فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وحدثني عن مالك, يا ذا daga مالك عن سمي, daga Sumai maula Abi Bakar, wato bararren bayan bawan sai Abu Bakar, an Abi Salih as-Samman, daga Abu Salih wato as-Samman, an Abi Hurairah, ya karbo daga Sayyidi Abu Hurairah, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah tsira da tabbata gare shi ya ce, idan qala al-imam, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, idan ya faɗi wannan, fa qulu, to ku ce Allahumma rabbana lakal hamd, ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. To wannan wato wani mai rashin yalwar abubuwa sukan ci kurkuɗa abubuwa. Yanzu kaga a nan ƙasar nan tamu an sha tankiya akan Allahumma rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd. Shi sha'anin addini a duk lokacin da ka ji an samu kiki kaka, duk lokacin da ka ji an samu kiki kaka a sha'anin addini, to ɗayan abu biyu ne. In ma dai ba a fahimci abun ba, ko kuma ana da wata buƙata da aka makale a zuciya, to sai a yi kiki kaka, gosulo ya tsaya ya kasa gaba ya kasa baya. Amma addini ba abin da ya kai sauƙi. To yanzu misali, in ba dan haka ba, wanda yake rabbana wa lakal hamdu da wanda yake Allahumma rabbana wa lakal hamdu, duk ina aka dosa? Kaga abu ne mai sauƙi. Saboda haka bai a wasu abubuwan ba sa buƙatar a ce a gwama numfashi a kansu. To la'allaha idan za ka ƙara abu na uku a cikin abubuwan da na faɗa, sai ka ƙara da rashin yalwar karatun. Yawwa, shi ma rashin yalwar karatun takan kawo kiki kaka. Mutum ya yi ta kuminiya da wani nassi, ana da wasu nassoshi banda nasa. To kaga wannan yayi daidai da abin da Bahaushe yake cewa ƙaramin sani hukumi. Saboda haka kullum a wannan zamanin baya buƙatar kai karatu ɗan kaɗan. Wannan zamanin yana buƙatar in za ka yi karatu ka yi mai yawa, ko kuma za ka nemi kuɗi ka nemi masu yawa. Da karatu ɗan kaɗan da kuɗi ɗan kaɗan ban haushi ne da su. Babul amali fil julusi fi sala, wannan babe ne na aiki a cikin zama a cikin sallah, wato yadda ake son a zauna. حدثني يحيى عن مالك عن مسلم بن أبي مريم عن علي بن عبد الرحمن المعاوي أنه قال: رآني عبد الله بن عمر وأنا أعبث بالحصباء في الصلاة، فلما انصرفت نهاني وقال: اصنع كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. فقلت: وكيف كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: كان إذا جلس في الصلاة وضع كفه اليمنى على فخذه اليمنى وقبض أصابعه كله وأشار بأصبعه التي تلي الإبهام، ووضع كفه اليسرى على فخذه اليسرى وقال: هكذا كان يفعل. وحدثني يحيى عن مالك، يحيى زنتني عن مالك daga مالك عن مسلم بن ابي مريم، daga مسلم dan abi maryam، an Ali, ya kabo daga Ali dan Abdurrahman al-Muawi, annahu qala, ya ce ra'ani Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya gani, wa ana a'bas bil hasba'i, an zauna zaman tahiya ina wasa da tsakuwa fi salata a cikin sallah. Falamman sarafu, yayin da na gama sallar, nahani, sai ya hana ni, ya ce kada ka sake yin haka. Wa qala, ya ce da ni isna kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, in ka zo tahiya kai zaman tahiya yadda manzon Allah yake. Fa qultu, sai nace da shi, wa kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, yaya manzon Allah ya kasance yana aikatawa? Qala, sai ya ce kana idza jalasa fi salati, manzon Allah ya kasance idan ya zauna a cikin sallah, wa za a kaffahu, sai ya dora tafinsa al-yumna ta dama ala fakhidhihi al-yumna, A bisa cinyarsa ta dama. Wa qababa, sai ya yimke asabi abu yatsunsa kullaha dukkanta, wato ya yinke ya rintse su haka. Wa ashara bi asbu'ihi, sai ya ishara da yatsansa allati talil ibhama, wacce take kusa da babban ɗan yatsa. Wa wada kaffahu, sai ya dora hannunsa na hagu al-yusra na hagu ala fakhidhihi al-yusra, a bisa cinyarsa ta hagu. Wa qala, sai ya ce da ni haka za ya faru, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه سمع عبد الله بن عمر وصلى إلى جنبه رجل، فلما جلس الرجل في أربع تربع وثنى رجليه، فلما انصرف عبد الله عاب ذلك عليه. To wancan hadisi wanda muka karanta yana nuna cewa a duk lokacin da mutum ya ga an yi aiki na ibada ba daidai ba, to ba shiru zai yi ya tafi ba, ya kamata ya tsaya ya yi tunanin yaya zai ba da gyara akan abin. Domin zan ce sai ka yi tunanin ya za ka ba da gyara, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yake ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Kada kawai in kaga mutum yayi banna a cikin sallah ko yayi abu ba daidai, kai ma ba haka ake ba, kawai ku dinga irin wannan irin sallah wa sallah sallar da Allah baya karɓa. To in ka balbala mutum da faɗa zai ce to mallan riƙe karatunka, haka zan yi, in kai ke karɓa ka karɓa. To kaga abu bai yi ba, amma sai kai tunanin ya za ka shigar da gyaran, zuwa za ka yi ku gaisa, ko kuma a'a gida za ka same shi, ko kuma a'a wata hira za ka tsiro da ita, ko kuma a'a na Hassan da Husaini za ka yi. An ce sai da Hassan da Husaini wata rana sun ga wani tsoho tukuk-tukuk yana alwala ba daidai ba. To idan alwala ba ta yi ba, kai ka san sallah ma ba ta yi ba. Idan sallah ba ta yi ba, to babu zancen a samu lahira mai kyau. Hassan ya je ya ce to kai Hussein ya zame wannan lamari, kaga dai mutumin nan ko da yaro ne bai kamata a bashi ya rayu a haka ba. Ya ce eh to ni abin da nake ganin za mu yi, mu koma wajensa mu rukume da faɗa. To me zai sa mu faɗa? A'a kai dai ka be man, mu je ka cikume ni in cikume ka, kaga in dai mutumin kirki ne zai taso ya raba. Sai suka dawo, suna zuwa daidai mutumin nan, sai Hassan ya shaƙe Husaini, shi ma ya shaƙe shi. Billahi lazi baka isa ba, kai kai ne baka isa ba. Sai ya taso, kai yan samari lafiya lafiya. Yace yanzu wannan yaron ya dube ne cewa bai iya alwala ba, bai iya alwala ba malam, bai iya ba. Kaji ko, kaji ko, kaji ko malam, kaji ko ya ce bai iya alwala ba ko bai iya ba. To wannan rigima wace iri ce? To yayi alwala ka gani malam. To shikenan bara in yi, ba dai ka ce ban iya ba, dan Allah malam ka zuba ido ka ga yadda zan yi alwala. Ya za ka ce ban iya alwala ba? Shikenan ya zauna sai yayi alwala tiryan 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 tiryan, alwala mai lafiya yadda annabi ya nuna. Sai ce to ai kai dan samari ai ba shi ne bai iya alwala ba, ni ne ban iya alwala ba. Yace ai ne kuka ce maka yan samari, Allah ya muku albarka. To ka gani, kaga sai suka koyar da wannan bawan Allah cikin dabara. Amma inda zuwa suka ce shi wannan wani irin tsoho ne, baka iya alwala ba ka tsufa, kaga kila rigima za ta raba. To shi ne. Amma ba lailai ba daidai ba ne mutum ya ga an yi abu wato na kuskuren ibada ya shiru, amma kuma sai ka san yadda za ka ba da gyara. Dan in baka san yadda za ka yi gyara ba, to ɓanna za ka yi. Yawwa, wajen sha'anin addini in baka san yadda za ka ba da gyara ba, to ɓanna za ka yi. To yanzu misali abin da yake faruwa a wajen wasu masu wa'azi, mutum in ya ga abu na kuskure Ya ballo maganar da tafi wannan ƙarfi, ya tafi wannan laifin laifi. Ya yafa. Kaga ɓanna ta faru. Mutum ne kaga yana wazifa ko yana lazumin safe da na yamma, sai ka ce da shi kafiri ne ko mushriki ne. Ka yi gyara a nan? To ka ɗauka kai a wajenka wazifa ko lazumin safe da na yamma ba kyau, da haka ne za ka sa a daina? Eh? Da cewa mushriki ne ko mai tsafi ne zai sa ya daina? Kaga wanda ba zai sa ya daina ba. Sai dai ya ce to idan kai ne kake da constitution na Najeriya, to ka zo ka hana ni da constitution ɗinka. Ka ja ayar constitution ta zo ta hana ni lazumin safe da na yamma. Idan ko a constitution ba zai iya hanawa ba, je kai harkarka. Ba na son ka karɓa in kai ke signing, kar kai man signing in na yi. Kaga abu ba yi ba. To kullun sha'anin gyara in ka ga banna sai ka yi tunanin ya za ka yi ka sa gyara. In ba ka ba sai a yi mi banna. To Allah ya kyauta. Eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da hikima da yawa wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Aha. Wa hadathani an Malik, ya zanta da ni, ya zanta da an Malik daga Malik, an Abdullahi ibn Dinar daga Abdullahi dan Dinar, annahu sami'a Abdullahi Ibn Umar, shi ya ji sayyidi Abdullahi dan Umar, wa salla ila janbihi rajulun, wani mutum yayi sallah kusa da shi, falamma jalasa rajul, yayin da mutumin ya zauna fi arba'in, wato da ya zauna akan ƙafafuwansa, tarabba'a, wato sai yayi tarabbu'i, wasana rijlaihi, kuma ya lankwashe ƙafafuwansa, ma'ana ya hau akan ƙafafuwansa, domin ba za ta yi wannan shi ne tarabbu'i irin wannan zaman. To kuma ba za ta yi a ce ka lankwashe ƙafafuwanka ba, sai dai idan zama kai irin na 'yan sarki, irin abin nan zaman kai irin haka. To shi ne yawwa. Sai ne a falan man sarrafa, yayin da ya gama sallah, falan man sarrafa Abdullahi aba zalika alaihi, yayin da ya koma sai ce kai, amma wannan zaman da kai fa gaskiya ba fa shine zaman da ya fi ba. Ina fata mu lura. Wato kullum idan za ka yi gyara, kada ka baiwa laifi hukunci sama da abin da aka yi. Ina fata mu lura. Fa'aba alaihi, sai ya nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, amma ba zai ɓata sallah ba, ba zai hana sallah ta karɓu ba. Dan mutum ya yi zaman tahiya ya yi haka, to ba za a ce sallarsa ba za ta karɓu ba, amma ba shi ne zaman da ya fi ba. Yawwa. Ko da kafarsa, tsinin kafarsa ya sa wanda ya fi wannan muni, ma'ana ya zauna a kan ya sunanta dunduniyarsa, to ko da haka yayi ba za a ce sallarsa ba ta karɓu ba. To amma dai ba abin da aka fi so kenan ba. Na'am. Fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce, fa innaka taf'alu zalika, ya ce to ai na ga kai ma kana yin haka. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai da Abdullahi Ibn Umar ya ce da shi, fa inni ashtaki, ai ni ban da lafiya ne. Kaga misali idan mutum baya da lafiya a zaman sallah ya iya yayi haka, a zaman tahiya ya iya yayi haka, eh ko ya iya yayi haka. Me yasa? Saboda idan akwai lalura. Kai ko da haka mutum yayi zaman tahiya kai yayi a tahiya haka kai, saboda me? Saboda bai da lafiya. To a nan nake so in yi wa ‘yan uwa wani bayani. Akwai zama na istiraha a cikin tsarin sallah da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna. Zaman istiraha ba a same shi ba, amma an samu manzon Allah yana istiraha bayan jikinsa yayi nauyi.
Kaga me ya jawo annabi yake zaman istiraha? Saboda jikinsa yayi nauyi, da ƙwarinka da komai ba za ka kai duk lokacin da ka yi sallah ba sai ka zauna. Ina fata mu lura, za ka ga an tsiro da wani zama na istiraha. To wannan zaman akwai shi, amma abin da ya sa manzo Allah yake yin sa jikinsa yayi nauyi. Babban abin da yake tabbatar maka da haka, ka lura da sallar malaman duniya, ya ake sallah maka, ya ake Madina, sai yi wannan zaman? Ba a yi. To sannan kuma za ka ga shi ma yanzu an fito da wani zama, wai takun wannan da za a shimfiɗa in za a tashi, wai sai a yi dunkulli. Kar su mutane irin waɗannan abubuwa, wai kila sai an ƙirƙiro wani abin da yake ai shimfiɗa takunka haka da kai haka da kai haka, wanne ya fi nuna alamar sajada? Ka gani, ka gani, ka gani, ka gani. Na?
Man Tijjani ya ce a daɗa bayani akan istiraha. Eh, a fassara yau.
A wancan ai an san da wancan. A da an san da an san abin da nake faɗa. Eh, masu aiki sun sani. Wanda kuma ba sa yi dama ba su ake siyin ba. Yawa. Na'am, malam dana. Na'am. Na'am. Wanne? Na'am. To falan ma, na'am, falan ma da nasa rajulu fi arba'in na rako'i kenan. Na rako'i. To yayi kyau, na rako'i ni kuma na lijaya akan sifar zaman yayi kyau. Na fata an lura da abin malam da yake bayani. Yawa. Falan man sarafa Abdullahi aba zalika alai, sai ce wannan abu gaskiya ba daidai ba ne, ba shi yafi ba. Fa qala sai mutum ya ce fa innaka taf'al zalika, ai kana yin haka. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai da Abdullahi Ibn Umar ya ce fa inni ashtaki, ya ce to ai ni ina yin haka ne dan ban da lafiya. Anan wato kullun nakan ce a sallar mu sai dai Allah ya karɓa. Domin ni idan ka karanci yadda faƙihai suka nuna ake yin sallah da yadda muke yi, sunan sallar mu ungulace. Ungulace. Yawa. Eh? Ƙwarai kuwa, ka tambayi daktan Hausa ka ji. Ka tambayi daktan Hausa, in dai Hausa faɗa Hausa ma da buƙatar ya ce babu ita, to na san ba Hausa bace. Wannan Hausa ce malam buƙatar malam Alhaji Moro, amma ta mu ta ƙauye. Yawa, kai noman gyaɗa? To ka gani?
Shi ma a motoci ya zai iya sanin haka da ya.
Kumbula ce?
Eh, tunda akwai mota da ake ce mata yar gugula.
Yar kumbula. To, haka ne akwai zaɓe maro? To akwai gyaɗa kumbula ce. Yawwa, to shi ne. Da ita ce asalin. Saboda ita sajada, wato shi sallah gaba ɗaya aiki ne mai amfani.
Na'am.
Malamai na exercise na motsa jiki sun yi bincike, sun gane kasa gano iya amfanin da sallah take yi wa jikin ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Ka san akwai masu fannin harkar motsa jiki.
Na'am.
Idan kana duba ɓangarorin labarai na mujallu da talbijin da intanet kana shiga, za ka ga akwai malamai na fannin lankwasa jiki da kuma motsa jiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
To suna mamakin salo wanda yake cikin sallah na motsa jiki.
Na'am.
Domin sallah ce hatta farce sai ta motsa shi. To yanzu idan ka ɗauki sajada wacce fakihai suke son a yi, kaga ana son damatsa a nisantar da su gabanin haƙarƙari,
Na'am.
a nisantar da mara gabanin cinya.
Na'am.
Yaya? Kowane ya zamanto akwai space tsakani, akwai fili tsakani. Kaga kenan hannuwan sai sun bubbuɗe, kafafuwan sun ja baya.
Na'am. Na'am.
Wanda in kai haka, to in subhana rabbiyal ala wa bihamdi kake so shida, to in kai so uku sai ka ji lalle Jikinka yana cikin wani hali.
Na'am.
Amma idan wannan ƴan kumbulacen ce, sai kai 12 ma baka san ma me jikinka bai san me ake ciki ba. To wannan shine. Amma Allah da yake shi mai afuwa ne, kenan sai karɓi wannan ƴan kumbulacen tamu. Allah ya karɓa.
Amin.
Mace ce ba a so a wajen sallah ta bubbuɗe jikinta, so ake ta mammatsa jikinta. Eh, amma namiji so ake ya bubbuɗe jikinsa saboda ya fi ba shi damar samun amfanin motsa jiki a cikin sallah. To sai wanne? وحدثني عن مالك عن صدقة بن يسار عن المغيرة بن حكيم أنه رأى عبد الله بن عمر يرجع في سجدتين في الصلاة على صدور قدميه، فلما انصرف ذكر له ذلك فقال: إنها ليست سنة الصلاة، وإنما أفعل هذا من أجل أني أشتكي. وحدثني عن مالك، يا زنتني دغ مالك يحيى، an sadaka ta ibn Yasar, daga sadaka ta dan Yasar, an al-Mughira, daga Mughira dan Hakim, annahu ra'a Abdullah Ibn Umar, ya sayyidi Abdullah dan Umar, yarji'u, yana dawowa, fi sajadatayn fi salati ala suduri qadamaihi. Kaga magana kenan ko? Magana da na gama faɗa da zai kenan ta zaman istiraha. Yana dawowa akan kafafuwansa daga sajadu guda biyu, kana ya yunkure tashi. Ina fata an fahimce ni. Malam Ahmed, wato ita sajadar idan aka yi sajada, to sai a maimakon a yunkura a tashi, to sai a dawo a yi haka, sai an ɗan huta, to kuma daga nan sai a yunkura a tashi. To ita ce istiraha. Ai ga shi dai karatu ai. Na abin mai na ne? Na? Ya ɗan rufe ne ko? Eh?
Shafi 335.
Yawa. 190 da
Eh, daga hagu.
Yawa to. Aha. Annahu ra'a shi Mugira dan Hakim ya ga Abdullahi dan Umar yana taso yana dawowa fi sajada kai da fi salati, in yayi sujadu guda biyu, ala suduri kadamai, yana dawowa akan kafafuwan sai ya zauna. Falan man sarafa, yayin da ya gama sallah, zakara lahu zalika, sai ya gaya masa shi Hakim, Mugira dan Hakim ya gaya masa, ya kake haka? Inna halaysa sunnatan fi salati, ai wannan ba sunna bace a cikin sallah. Sai ce da shi ba sunna bace a cikin sallah. Eh, ina yi, amma ba sunna bace a cikin sallah. Wa inna ma af'alu hadha min ajli anni ashtaki, saboda jikina yayi nauyi, ban da lafiya. To in ne sujada biyu na zo sai in dan zauna, to in na dan huta kuma sai in dan yunkura, sai a tashi a kawo wata. To kaga wannan shine. Na'am. وحدثني عن مالك عن عبد الله عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله ابن عبد الله بن عمر أنه أخبره أنه كان يرى عبد الله بن عمر يتربع في الصلاة إذا جلس. قال: ففعلته وأنا يومئذ حديث السن، فنهاني عبد الله وقال: إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى وتثني رجلك اليسرى. فقلت له: فإنك تفعل ذلك. فقال: إن رجلي لا تحملاني. وحدثني عن مالك يا من سدد مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر، يا كفو daga sayyidi Abdullahi dan Umar, annahu akhbarahu, ya gaya masa, annahu kana yara Abdullahi Ibn Umar, ya kasance yana ganin sayyidi Abdullahi dan Umar ya tarabba'u fi salati, yana zaman dare a cikin sallah. Eh, yana zaman dare a cikin sallah. Zaman dare a cikin sallah. Eh.
Idza jalasa, idan ya zauna, kala ya ce fa fa'altuhu, sai ni ma sai na irin wannan zaman. Wa ana yawma idan hadithu sinni, ina yaro. Fana hali Abdullahi, sai da Abdullahi ya ce da ni a kada in saki, ba haka ake zaman sallah ba. Wa qala ya ce inna ma sunnatu salati, ya ce sunnar sallah an tansiba rijlaka yumna, ka kafa kafarka ta dama, wa tasniya rijlaka yusra, ta hagu kuma ka lankwashe ta. Shine sunnar zaman sallah. Yawa. Fa qultu law, sai ce da shi fa innaka taf'al zaka, to ai na ga kai kana yin haka. Fa qala, sai ya ce inna rijlayya la tahmilani, na yi nauyi kafafuwa na ba sa iya ɗauka ta, ma'ana ba zan iya lankwasa su yadda wato zan iya lankwasa su ba a da. To shi yasa to wannan wato Allah yana da wata al'ada da yake yi wa jikin ɗan adam. Mutum idan yana motsa jiki, yana motsa jiki, to koma waye shi, to akwai idan shekarun tsufa suka zo, to dole ya gaza motsa jikin. To a lokacin saboda ba a motsa jikin sai naman ya taru. To kuma ana nan haka ana cikin jinyar nama ya taru, to kuma can sai ya soma motsewa. Haka fa ba wata rashin lafiya ba ce, a'a lokacin kuma motsewan ne ya kai, sai a rinka motsewa, ana ramewa, ana ramewa, ana ramewa. Mutum mai jiki in ya tsufa zai ga ya koma kamar menene, ya motse, ya tsotse, ya rame. To kuma a haka yake, yana ci yana sha, amma kuma yanayin hakan ne ta zo. To saboda haka a wannan ya samu sai da Abdullahi dan Umar yana cikin wannan halin na me, na haɗuwar nama. Ai idan ban manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun taɓa tsira da Aisha ko? To lokacin jikinta bai taru ba, tana cikin shekarun kurciya, ana kazar kazar, sai dai in an kwanta ne kuma jikin yayi ta ai ta bacci da yawa, saboda da rana an yi gajaniya. Yanzu ka duba yara idan dare yayi yaya sai bacci. To saboda da rana an yi kazarniya, an yi gare, an yi gine ne, an yi waye, an yi waye. To shikenan suka yi tsere da annabi, sai ta tsere masa. Sai annabi ya bari sai da waɗannan shekarun suka zo wa Aisha, shekarun soma taruwar nama. Manzo Allah ya ga ta shiga wannan shekarun sosai, ana an soma tafiya da kyar. Yace Aisha, kin tuna mun taɓa tsere da ke kika tsere man? Tace ai ko yanzu aka yi tsere annabi zan tsere ma. Yace tace a tashi a gwada gurin da ba ƙasa ake gaddama kokowa. Yace Aisha tsere maki zan yi. Tace annabi a jarraba tsere maka zan yi. Suka tashi, to annabi yana motsa jikinsa, ana sha'anin yaƙi, ana waye, ana waye. Annabi ya mata fintinkau, ta zo tana haƙi. Ya ce to na sha fansa. Ya ce haɗa yi fitinka. To wannan shine yanayin jikin ɗan adam, akan samu irin waɗannan shekaru. Na'am, to sai wani.
Gidan ake wannan? A cikin gidan ake gudu?
A cikin gidan ake gudun mana ba a mana ai annabi ana jin daɗin zama da shi, da abokanan zamansa, da matansa, kai hatta ma makiyansa suna jin daɗin zama da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wanda matansa suke jin daɗin zama da shi irin annabi. Yawwa. Wata rana sai dai Umaru yana da matarsa. To su mutanen Makka mutane ne yan da turanci, ma'ana yan mulkin kama karya, haka ake cewa su ko daktatoranci, daktatoriya, su ne yan mulkin kama karya. To mutanen Makka saboda su masu bautar gunki ne, yan kama karya ne, mace bata isa ce magana ba a gaban mijinta, yanzu nan sai kwakwada mata mari. Saboda haka duk abin da ya faɗa zai ce to sa. Amma mutanen Madina su kuma saboda suna da littafi, akwai attaura, suna da mishau, Suna jin labarin addinai, akwai nau'i na yanci da ko mutunta ɗan adam. To sai zamanto mutanen matan Madina sun fi wayewa. To ana nan mutanen Makka sai suka yi hijira suka koma Madina. To sai ni Umaru nan suna wata 'yar hatsaniya shi da matarsa, sai ta soma gaigaya musu magana, saboda sun soma samun sakafa, sun soma samun wayewa ta mutanen Makka, ta mutanen Madina. Sai ce, ke wance ina magana da ki, ina magana kina mayar man da maganar ta kamar mutum da mutum. Sai ce, to da fa kamar mutum da mutum ina magana da ke. Tace, to da fa. Yace, lafiya ki kanki kalau ko? Tace, karas lafiya kai da lafiya lau. Tace, wai Umar tambayar ka zan yi, wai da kai da annabi wa fi wanne? Yace, annabi ya fi. Tace, to annabi matansa za su faɗa ya faɗa, ke ki san abin da yake faɗa. Ke kaje ka tambayi yarka. Sai ni Umar ya taho da fushi da komai, ya zo ya samu Hafsa. Hafsa, wani labari na ji, wai in an wani abu ya faru tsakaninku da annabi zai faɗa ku faɗa? Ta ce, a baba, ai annabi ai mai sauƙin hali ne, ai annabi mai daɗin zama ne, in mu gaya mana abin da ba ma so sai mu gaya musu, mu ce a annabi ba ma son wannan. Ya ce, to ya kuke so? Mu kaza muke so. To in dai bai saba wa Allah ba shi za a yi. Anya Hafsatu kaffa wannan wacce take ganin tana da kyau, shagwabar da take wa annabi ta sake ma ki rinka yi. Ta ce, a annabi mutum ne mai daɗin zama wallahi, mu ba mu da matsala da annabi wallahi. To ka gani, ai haka ake su Mala Ahmad, so ake iyalai a rinka abin nan ɗinsu, ana yalwata musu, ana faranta musu. A'a, ba kamar yadda al'adar mu ta Hausawa ba, kawai ai kinkin ga zaki ya shigo gida, wani tun daga tsoro zai soma gyaran murya, kowa ya kitsa. Ya za ka ce yanzu ana yi? Kai da in ba ka yi to abu ya yi kyau. Malam Ahmad, in dai ba ka yi abu ya yi kyau, amma dai akwai masu yi. Eh, Alhaji Talatu, Allah ji kansa. Ai ba shi ba ba ne, ta yi su ya kamata a shafa ba. Ai zan ga Allah ji kansa. To sai wanne? Aha. وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن القاسم بن محمد أراهم الجلوس في التشهد، فنصب رجله اليمنى وثنى رجله اليسرى وجلس على وركه الأيسر ولم يجلس على قدمه، ثم قال: أراني هذا عبد الله بن عبد الله بن عمر، وحدثني أن أباه كان يفعل ذلك. وحدثني يحيى بن عن مالك بن مالك عن يحيى بن سعيد بن يحيى بن سعيد أن القاسم بن محمد شوى قاسم بن محمد أراه الجلوس يا نونا مزا زما في التشهد التحية فنصب رجله اليمنى، sai ya kafa kafarsa ta dama, ya kafa ta ƙasa, wasana rijlahu al-yusra, ya lankwashe kafarsa ta hagu, wajalasa ala warki, ya zauna akan tsuwainiyarsa al-aisar ta hagu, walam yajlis, bai zauna ba ala qadamihi, a bisa kafafuwansa. Sun maƙala, sannan sai ya ce: arani haza Abdullahi ibn Abdullahi Ibn Umar, sai dai Abdullahi dan Abdullahi dan Umar shi ya koya min wannan zaman. Wa haddathani, kuma ya gaya mun cewa anna abahu, babansa, kana ya fa'alu zalika, haka yake yin zama. To kaga tunda haka babansa yake zama, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato haka yake kenan. Babu tashahhud fi salati. Wannan nuka za ta yi bayani akan tahiyya a cikin sallah. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه سمع عمر بن الخطاب وهو على المنبر يعلم الناس التشهد يقول: قولوا التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي Wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. وحدثني يحيى عن مالك، يحيى زنتر عن مالك daga مالك، عن ابن شهاب daga ابن شهاب، عن عروة بن زبير daga عروة بن زبير، عن عبد الله عن عبد الرحمن، يا كبو daga عبد الرحمن بن عبد القادي، عبد الرحمن بن عبد القادي، أنه سمع عمر بن الخطاب، يا سيدي عمر بن الخطاب، وهو على المنبر، ينا كم منبري، يعلم الناس، إلى كويا ومتاني التشهد التحية، يقول yana cewa qulu, abin da za ku ce, at-tahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu, tsarkakan gaisuwa su tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu, kyawawan gaisuwa su tabbata wato ga Allah. Assalamu alaikum ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da amincin Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi, da bayan Allah, as-salihina, wato managarta. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan shine lafazi na tahiyya. To ala ayi halin, a wannan lafazi na tahiyya yana nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba wani abu ba ne wanda za a iya kamawa, wato balantana a ce sai an gan shi ko kuma an kama shi. Ya fi ƙarfin kamawa, Allah ya fi ƙarfin riƙewa, Allah ya fi ƙarfin dafawa, amma ko babu wani abin da za a riƙe in ba shi ba, babu wani abin da za a dafa in ba shi ba. Abu na biyu, tahiyar nan tana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma ba kamar sauran mutane ba. Domin a nan abin da ake so a yi la'akari da shi a koya wa musulmi, ana so a nuna wa musulmi ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai mutum ne wanda ake nesa da shi ba, ba mutum ne ba wanda ake nesa da shi ba. Yadda duk ka ɗauka, ana son ka rinka jin ba ka da nesa da annabi, sawa'un a ainihin masallacinsa kake, ko kuma a cikin garinsa kake, ko kuma a cikin ƙasar kake, ko ba a ƙasar kake ba. Domin duk inda za ka yi sallah, inda ba haka ake so ka ji ba ko ka sani ba, to da sai a ce assalamu alaihi, assalamu alaihi, amincin Allah ya tabbata gare shi. To kaga wanne wanda yana can nesa da kai, amma assalamu alaika kenan da za ta yi in ka buɗe ido za ka iya ganin sa, da za ta yi in ka buɗe ido za ka iya ganin sa. Wani mutum a Makka, dan dai Allah ya haɗa masu aikin hajji jidali, shi yasa da ya soma wa'azin sai na fita daga masallacin. Wani balarabe da ya yi wa'azinsa na sha'anin hajji, to kuma sai ya ɗauko wata takarda, sai ce kuna so in muku magana akan wasu mutane da ake cewa ‘yan Tijjaniya? Mutane suka ce to bismillah. Karantawa fa yake, wani abu ne ya kwafo. To babban abin da ya illata ‘yan Tijjaniya da shi, wai mutane ne da su suka yadda da ana iya a ga annabi a yi magana da shi. Wai wanda ya ce illa ‘yan Tijjaniya. To abin da ya sa shi ba za ka ga baiken mutumin da zai yi mamakin haka ba. Wanda yake wannan magana, abin da yake filin, ma'ana abin da yake shu'uri, abin da ke cikin birnin ransa da zuciyarsa, annabi ya mutu kamar kowane irin matacce. Babu maganar wani tasiri, babu maganar wani abu na alama ta annabi.
Annabi ba daidai yake da sauran mutane ba. Abin da ya sa wannan magana tana ciki. Assalamu alaika tana ciki, amincin Allah ya tabbata gare ka. Jama'a, mu tuna da cewa ba annabi ba, duk wani mai daraja a wajen Allah, ba daraja ta duniya ba, idan ya mutu darajarsa ba ta yi iyarin ba. Na fata mu lura. Duk wani mai daraja a wajen Allah idan ya mutu, mutuwar darajarsa ba ta yi iyarin ba, ta ƙare ba. Amma idan daraja ce ta duniya, to wannan disposable. Kana sarki yanzu ba sarki ne kai ba, kana gwamna ba gwamna ne kai ba, kana shugaban kasa ba shugaban kasa ba ne. Amma kaga wannan, idan misalin aikin da kai na Allah a cikin wannan matsayin da ka riƙe zai isiyar? Ka gani, ka gani, ba zai isiyarin ba. To haka nan da mutum zai zamanto ya tafi da abun akan Allah, in ya mutu to shi bai isiyarin ba, darajarsa ba ta isiyarin ba. To balantana annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wani annabin da zai mutu Allah ya bashi ya kwana 40 da mutuwa ba tare da ya bashi damar tasarifi ba. Ma'ana tasarifin nan ba wai ya dawo duniya ya ci gaba da mu'amala da mutane ba, ba wannan ake nufi ba. Abin da ake nufi da tasarifin nan, Allah ya bashi dama ransa ya rinka ganin abubuwa kamar yadda mai bacci yake ganin abubuwa. To balantana annabin da yake shi ya gaya mana ƙarara cewa duk wanda ya yi masa sallama zai ansa. Na fata mu lura. Maza Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa duk wanda ya masa sallama, in ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, annabi zai ji, za a dawo masa da ransa, zai ji, zai baka ansa. To dan Allah kai a naka kiyasin sau tiriliyan nawa ake yi wa annabi sallama a cikin 24 hour? Ya fi ƙarfin dai dubu, ya fi ƙarfin miliyan, ya fi ƙarfin biliyan, sai dai tiriliyan. Allah kaɗai ne ya sani. Na farko kenan. Banda wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan shine annabin da har yanzu babu wani annabi sai shi. Ba wani annabi sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da ba a ganewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana iya a gan shi a mafarki. Wani annabi ne ya ba da tabbacin za a iya a gan shi a mafarki? Akwai nassi wanda wani annabi ya ce za a iya a ganni a mafarki? Ko kuma annabi ya gaya mana cewa a iya a ga annabawa a mafarki kuma ya zama su aka gani? Annabi bai ba da ashwarin akan haka ba, amma ya ba da tabbacin cewa marra'ani fil manami faqad al-haq, ko marra'ani fil manami faqad ra'ani, marra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. Hadisai ne ga sunan daban-daban. Annabi yake cewa wanda ya ganni a mafarki, kaga za a iya ganin sa a mafarki. Wanda ya ganni a mafarki gaskiya ni ya gani. Wanda ya ganni a mafarki gaskiya ne ni ya gani. Me yasa? Fa inna shaytana la yatamassalu. Duk tsatsuba shaytan ba zai iya kama da ni ba. Amma ai mun san kissar Annabi Sulaiman. Wani aljani ya yi kama da shi, ya je ya karɓi zoben mulkinsa. Ai an yi wannan. To ashe kaga za a iya kama da Annabi Sulaimanu a fili ma, ba wai a mafarki ba. A fili za a iya kama da Annabi Sulaimanu.
Za a iya kama da kowane irin annabi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ma ba za a iya kama da shi ba. Babu wani shedan ko wani aljani wanda zai iya kama da annabi Muhammadu ya zo ma ya ce ni annabi Muhammad ne, ba zai yi ba. Ala ayyi halin, shi abin da ake so a wajen mai rabo a wajen Allah, ka girmama manzon Allah a zuciyarka gwargwadon yadda za ka iya, gwargwadon sanin ka da shi, gwargwadon ganin girmansa da za ka yi kenan. Yawwa. Amma bayani a kansa idan ka soma bi za ka ga cewa ba tsaran wani ba ne, ba tsaran wani abu ba ne. Yawwa. Ya fi komai, ya fi kowa. To wa'annan bayanai ba za ka ji su ba sai a wajen wato almajiran sufaye ko sufaye. In ba nan ba za ka ji ba. Kawai a wani guri abin da za ka ji annabi ya mutu shikenan kawai, ba wata magana, ko ba za ka yi ma yi tawassuli da shi ba. To ban san ko darajar sai ta yi isfiyarin ba. Kaga su a wajen su darajar su ta yi isfiyarin, har ma ana kawo hujja da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da sayyidi Umar. Sayyidi Umar yayi tawassuli da sayyidi Abbas. Ai sayyidi Umar yana son ya nuna yalwar kirjinsa ne kan sha'anin tawassuli, ba wai sai da annabi kawai za a yi tawassuli ba. A'a, wani ma wanda bai kai annabi ba za a yi tawassuli da shi. To in ba haka ba, yanzu misali a kiyasi da sayyidi Abbas da manzon Allah waye fi daraja? Manzon Allah ya rasu, amma da shi da sayyidi Abbas waye fi daraja a wajen Allah? A gani ba a wasa da abin da ya shafi annabi. To amma idan mutum bai sani ba, to sai bayanai da ne na farko sai zo su shiga cikin harkar mutum, sai a samu kiki kaka. Amma in dai akwai yalwar karatun, to abu ne wanda yake mai saukin fahimta. Allah ya fahimtar da mu. To wannan ita ce tahiya. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ba cewa akai assalamu alayhi ba, yawa alayka. Na. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتشهد فيقول: بسم الله، التحيات لله، الصلوات لله، الزاكيات لله، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، شهدت أن لا إله إلا الله، شهدت أن محمدا رسول الله. يقول هذا في الركعتين الأوليين، ويدعو إذا قضى تشهده بما بدا له، فإذا جلس في آخر صلاته تشهد كذلك أيضا، إلا أنه يقدم التشهد ثم يدعو بما بدا له، فإذا قضى تشهده وأراد أن يسلم قال: السلام على النبي ورحمة الله وبركاته, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, السلام عليكم عن يمينه. ثم يرد على الإمام، فإن سلم عليه أحد عن يساره رد عليه. وحدثني عن مالك، يا من سدني daga مالك، عن نافع daga نافع، أن عبد الله بن عمر، cewa sai da عبد الله بن عمر كان يتشهد, ya kasance yana tahiyya, fa yaqulu, sai ce: bismillah, التحيات لله، الصلوات لله، الزاكيات لله، السلام على النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، شهدت أن لا إله إلا الله، شهدت أن محمدا رسول الله. يقول سيتي يقول هذا yana faɗar wannan ne fin raka'atayn al-ulayayn, wato tahiya kenan ta farko wacce za a yi, tahiya ta farko. Wai da ku idza qada tashahudahu, amma idan ya gama tahiyarsa sai ya addu'a bi ma badalahu, da abin da ya bayyana gare shi. Fa idza jalasa, idan ya zauna fi akhir salati, a ƙarshen sallarsa, tashahhada kazalika aidan, sai ya tahiya irin haka, illa annahu, sai dai cewa shi yuqaddimu tashahhuda, Sai ya gabatar da tahiya, thumma yad'u bima badalahu, sai ya soma da abin da ya soma da shi, yayi addu'a da abin da ya gani, ma'ana abin da yake so. Fa idza qada tashahhudahu, idan ya gama tahiyyarsa, wa arada an yusallima, yana son yayi sallama, qala, sai ce assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum an yamini, sai sallama wato ɓangaren sa na dama, ya ce assalamu alaikum. Sun mai rudda ala Imam, sannan ya mayar wa liman, yayi sallama wajen liman. Kuma idza sallama alaihi ahadun, idan wani ya masa sallama an ya sari a hagun sa, radda alaihi, shi ma sai ya mayar masa. To a nan abin da ake so mu fahimta shine tahiya ta farko ana son ta zamanto gajera, tahiya ta biyu ana son ta fi tsawo, saboda za a iya shigar da addu'a ta buƙatu a ciki. Ma'ana idan kana da buƙata, to in ka zo tahiya za ka iya shigar da buƙata a cikin tahiya ta biyu. To sannan kuma ka yi sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi sallama. To a nan abin da nake so in faɗakar a kansa shine su faƙihai a cikin bayani da suke akan sallama sun ce sallama ana yin ta ne amma al-mu'arraf bil alif wal lam. Sallamar da take halitta ita ce wacce ake yin ta da alif da lam. Wannan shine abin da malamai suka koya mana. Ai sallama a ce assalamu alaikum. To za ka yi sallama wanda sallama a wajen fakihai suna cewa da ita sallama ce ta tahalili, ma'ana sallama ta fita daga sallah. Idan kai wannan sallama ko kuma idan liman ya gama wannan sallama kai sallama, to sallar ka ba ta da matsala. Yawwa, idan wannan sallama ta tahalili ta fita daga sallah ta gama sallah, to kana yin ta, to fa ka gama sallah. Sai dai kuma wasu kuma abubuwa raɓe-raɓe. Yawwa, misali da kana gama sallaman ka ɗauki wani abu ka sha ko ka ci wani abu, ba za a ce sallar ta ɓaci ba. Ko kuma idan misalin limamin ka yana yin wannan sallamar bai yi waccan ta biyu ba, sai kai wannan, ba za a ce sallar ta ɓaci ba. Domin wanda ya ce sallama ta tahlili, sallama ta fita daga sallah, ita ce ta farilla. Su su biyu ne, ba su da na uku a cikin sallah a wajen mai koyi: kabbarar harama da sallama ta tahlili. Idan ka riga liman kabbarar harama, ba ka da sallah. Idan ka riga liman sallama ta tahlili, ba ka da sallah. To ita wannan sallama ana yin ta ne da alif da lami, amma ban san me yasa ba a Makka ne sai in ji kamar kunne na cewa suke yi salamu alaikum, salamu alaikum. Ni ne kamar a kunne na ke ji, amma ban sani ba alif da lami ɗin ina yake makalewa. Eh?
Lalle ba haka yake.
Na?
Haka
Na?
Haka suke yi.
To ni dai kamar haka nake ji, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. To ni a fahimta ta wannan ba ta fitar da mutum daga sallah, sai an sa alif da lami. Amma sallamar da ba ta sallah ba, malamai sun ce ya halitta ka iya cewa salamun alaikum. In ka samu jama'a ka iya cewa salamun alaikum, ba wanda zai ce da kai ka zo da wani abu na daban. Amma in ka samu jama'a ka ce salamu alaikum, wannan sai dai a ce da yake ba haushe ne, haka Hausawa suke faɗa, sai a karɓa. Yawwa, amma Balarabe ba yadda salamu alaikum. In dai za a aiki da nahau, a yi aiki da tasirihi, a yi aiki da ƙa'ida ta gina larabci, babu salamu alaikum. Amma malam Qadir, ku ne malaman jami'a, ana jin akwai salamu alaikum? Akwai?
Babu salamu alaikum. Saboda su Larabawa abin da suke gina kalma salimiya, domin kalma akwai mai illa, akwai salimiya, ma'ana kalma wacce ba ta da illa, kalma wacce ba ta.